Wata babban kotun tarayya da ke Abuja ranar Talata ta yanke hukuncin cewar korar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu daga jihar Kano ya saba dokan kundin tsarin mulkin Najeriya. Mai shari'a Anwuli Chinyere cikin hukuncin ya jaddada cewa dokar masarauta ta shekarar 2019 da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi wurin korar Sanusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Chinyere, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za ta yi watsi da ita ne. Kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sanusi, wanda aka sige shi a ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2020, ya yi karan Inspector General na 'yan sanda da shugaban DSS a ranar 12 ga watan Disamba na shekarar 2020 kan tsare shin da aka yi ba bisa ka'ida ba. Duk da cewar Mr. Sanusi baya kalubalantar sige shin da aka yi, ya shigar da kara kotu ne saboda a bashi damar shiga ko ina a faɗin Najeriya. Ya kuma kalubalanci wanda ya yi karan saboda cin fuska da keta masa hakkinsa na ɗan adam. Mai shari'ar Chinyere, wanda ya cire sunan Attorney General ta ƙasa daga ƙarar, ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sanusi. Har ila yau kotu ta umarci waɗanda aka yi karansu su biya Sarki Sanusi na biyu diyyar naira miliyan 10, sannan su nemi afuwarsa kuma a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.